أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan bahasi, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmaka, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu ɗora bahasinmu inda muka tsaya a wancan sati. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa, kuma muna taya ɗaukanin musulmin duniya murnan maulidin Sayyida Ruqayya alaihassalam, kuma bil akhas muna taya mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihimussalam, kamar yadda muke keɓance jagoran harka islamiyya a Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, muna taya shi murna da zagayowan ranar maulidin Sayyida Ruqayya salamullahi alaiha. Akarmakalla, a zaman da ya gabata muna karatu akan jerin uzurorin da suka ba da na shahadantar da Malik bin Nuwair. Bismillah kumalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Allahumma salli ala
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar Sayyida Zainab salamullahi alaiha, Allah ya ƙara masu malan lafiya ya ja kwanansa, musamman ma da ya zama yau muna daren maulidin
na Sayyida Zainab salamullahi alaiha, Ruqayya, eh haka, Zainabul Kubra nake nufi, na'am.
Zainabul Sayyida Maulidin da wala Allah ma a lissafin wasu waɗanda ya zama yau 5 ga wata, kaga zai zama cewa yau Maulidi din ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha.
yau ne ranar maulidi, na'am.
Ga waɗanda kuma yau 4 ga wata, zai zama cewa gobe ne. Yau muna daren mauludin din ita Sayyida Zainab, diyar Imam Ali alaihi salam, kanwarsa Imam Hassan alaihi salam, kuma diyar na Fatima salamullahi alaiha. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, mun fara maganar akan uzurori da malamai suka kai ruwa rana akan cewa lalle ilalla sai sun nemo mafita da uzuri, musamman da ya zama kadiya din tana taɓa janibobi guda biyu ne, waɗanda kuma ba a so a ce an samu matsala ta janibinsu, wanda alhaku wal insafu a baki suna faɗar cewa ba sa bambantawa tsakanin sahabbai, amma duk mutumin da ya zama ya yi karatu kuma ya yarda kwakwalwar shi ta yi aiki, zai ga cewa alhaku wal insafu malaman nan kawai wani abu ne da suke faɗi a baki amma bai kai zuciya ba. Alhaku wal insafu, wanda kaga suka fifita Khalid ibn Walid akan Malik ibn Nuwaira, Wanda kaga shi ma sahabi ne.
wanda shi ma sahabi ne.
Balma za ka ga irin yanda za a iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi
wannan
amana din. Kuma muka yi la'akari da Khalid yaushe ya shigo addinin musulunci, muka yi la'akari da zantukan da malamai suka faɗa a kan shi, wanda alhaƙu wal insafu duk mutumin da ya girmama hankalin shi ya san ɗora Malik ibn Nuwaira akan mizani a ɗaura Khalid kiyasi ne ma alfarik. Amma tare da haka, sakamakon Khalid ibn Walid ya zama kwamanda gurin yaƙoƙin da aka yi a lokacin Khalifa Abubakar, suka zo suka ba shi laƙabin Saifullah. Wani akwai buƙatar da duk abin da suka mallaka na kuwa da ƙarfi su kare shi.
Wanda sun manta cewa in bahasi ya zo akan khalifancin Imam Ali alaihi salam, ba sa yin irin wannan mu'amalar da gogayya akan shi. Wanda ya kamata su ce Malik ibn Nuwaira ijtihadi yayi, kamar yadda aka ce Khalid yayi ijtihadi.
Yayi ijtihadi, na'am. A ba su uzuri ɗaya.
A ba shi uzuri.
Na'am.
Amma sai ya zama a yaƙoƙin ridda an kashe masu faɗar la ilaha illallah, malaman nan sun kau da kai ga duk abin da ya auku, tare da cewa ƙarshen abin da za su ce Khalifa Abubakar ijtihadi yayi, amma aya Alƙur'ani da ingantaccen hadisi daga manzon Allah, balma da ta'abirin wani malami ko ƙirƙirarren hadisi babu. Na dalilin yaƙar su Malik ibn Nuwaira ka cokar yaƙin riddadin ka tattara shi, ba hadisi ko da ƙirƙirarre ne akai. Amma Imam Ali alaihi salam yaƙoƙin shi akwai hadisai daga manzon Allah da kowa ya yarda da ingancin su, amma aka ga Ali alaihi salam ya kawo musiba, yawa Musulunci komai ba.
bai ma musulunci komai ma. Tofa.
Me yasa? Saboda wannan Ali ne. Wa Ali ya yaƙa? Nana Aisha, Talha, Zubairu, Muawiya. Wannan shine kawai. Da ka kaddara Ali alaihi salam ba waɗannan ya yaƙa waɗanda ana so sai an kare su ba, da kadiya za ta canza.
sosai, Za a kafa hujja da wancan
Da muƙaddara ba Ali alaihi salam ya yi yaƙin ba, kila mu ce Khalifa Abubakar ne ya yaƙi da su, da yanzu kaga ma'aunai sun canza.
Za a bi mai dalili sosai.
Wannan kuma yana cikin dalilin da ya sa muka kawo bahasin ridda, cewa masu ihu da kuwa Ali ya yi yaƙi, ya yaƙi, Ali alaihi salam ne ya fara yaƙar masu cewa la ilaha illallah.
farko sosai.
Sannan yaƙin Ali alaihi salam yana da sa hannu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma yaƙoƙin ridda da aka yi akwai sa hannu ko ƙirƙirarren hadisi babu, malam, balantana mu je ga dayifi. Wannan yasa ƙarshe mi suke cewa? Ijtihadi ne. Wannan yasa kuma aka samu saɓani tun daga farkon yin shi.
Sosan
Aka ce daga baya Umar ya gano, amma wannan yana nuna ma ba nasi, ba ayi Alqur'ani, ba hadisi. Kama daga zuwa kashe su Malik ibn Nuwaira. Wannan yasa kuma suka ga akwai buƙatar su kawo uzurori. Daga cikin uzurin da aka kawo, wanda mun karanta, Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata shi, cewa wai Malik ibn Nuwaira, Khalid ibn Walid ya kashe Malik ibn Nuwaira ne saboda Malik ibn Nuwaira duk lokacin da ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yakan ambace shi tare da wulakantawa. Sannan kuma ya ce ba komai yasa na rabu da abokinku ba face ya ce kaza da kaza, kaza da kaza ɗin da shi Khalidu bai ba mu labarin me ya faɗa Ya ce baka lissafa shi a matsayin abokinka.
Me ya faɗa ba,
Daga nan kawai ya yanke mishi hukuncin kisa.
Na'am.
Wannan a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da cewa na farko, a ƙa'ida ta duniyar masu hankali da ƙa'idar da mutane suka gina rayuwarsu a kai, shine mutumin da ake tuhuma ba a zartar da hukunci akan jawabin da amsar da ya bayar shi kaɗai. Yana da saboda yana muhalli ne na tuhuma. cewa Yanzu ya kashe mai faɗar la ilaha illallah.
Tuhuman shi ake yi.
Ya kashe ya a lokaci ɗaya kuma ya tare da matar shi a wannan dare ɗin da ya kashe shi.
Da matan shi
Sai ya zo ya ce wai ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan wata ka'ida sabuwa kenan.
Wannan kaga a ka'idar ta kowa, ka daina magana addinin musulunci, mutumin da ake tuhuma shi kadai ya faɗi kadiya a ce wassalamu alaikum, matsala ta warware. Wannan yana nuna duk al'ummar da ta yarda da wannan tsari da wannan doka ɗin, ta ba masu kisan mutane lasisi su kashe duk mutumin da suka ga dama, su kawo uzurin da suka ga zai zama karɓaɓɓe a gurin mutane. Wannan ba wani mai hankali salimi, ba ma mai hankali salimi ba, matuƙar yana rayuwa a cikin al'umma ya san cewa wannan wani abu ne da ba wata al'umma da za ta karɓe shi. Ko da ko shi a ra'ayin shi zai ci abin karɓa ne, amma ya san wani abu ne da al'umma ba za ta karɓe shi ba. Wannan al'ummar ko ba ta da addini, ko ba ta da addini. Wannan na farko. Saboda haka idan wannan ya aka yi, duk mutanen da suke a nan guran ba su ba da shaida ba, iya kawai Khalid ibn Walid ne ya ji wannan magana.
Shi ne ya ba da shaida, na'am.
Alhali kuma zaka ga wasu nasoshin na a matsalar da ta auku akwai mutane manyan sahabbai tare da shi. Me yasa su duk ba su ji wannan ba?
Ya kamata su ma su zo su ba da shaida.
Wannan na farko. Na biyu, wa ya ce kalmar sahibu, sahibukum tana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Wannan saboda a magana din gabaki ɗaya ai ba sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka yi amfani da shi ba. Kalmar sahibukum ne.
Wa ya ce kalmar sahibukum a tattaunawar su wanda Khalid yake ce mai baka lissafa shi a matsayin sahibinka, wanda daga ƙarshe ya mishi hukunci, wa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ake magana?
A matsayin sahibinka,
Duk mutumin da ya kalli zantukan da malamai suka ruwaita na tarihi, sahibukum ya fi kusa ga a ce Khalifa Abubakar ake akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Abubakar yake magana sosai. Sosan gaske.
To, na farko muka zo muka ɗauka, zai iya yiwa daga biyu ne. Zai iya ɗaukar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai iya ɗaukar Khalifa Abubakar.
Alaihi wa Ham Abubakar.
A ƙa'ida ta karatu, idza ja al-ihtimalu batala al-istidlal.
Baɗala Na'am.
Lokacin da aka zo Khalidu ya ce yana nufin manzon Allah ne, sai tsammani ya zo cewa zai iya yiwa fa ba manzon Allah yake magana ba. Wannan dalilin na Khalidu gabaki ɗayan shi ya
Ya ruguje sosai.
In ka ce Khalidu sahabi ne, Maliku ma sahabi ne. Abu na uku shine ibarar da take ƙarara, Malam Mustapha, mai nuna cewa la ƙadiyya ɗin, in ka kalli sahibu ɗin za ka ga cewa ba wai tsammani ake yi yana nufin Khalifa Abubakar ba, zai iya ɗaukar manzan Allah. La, in ka tsaya ka kalle ta za ka samu yaƙini ƙada'an akan Khalifa Abubakar ake magana.
Sosai.
Daga cikin malaman da suka fitar da abin da zai iya zama karina, ko haska mana wannan ibara ɗin, yake cewa walamma kharaja Khalid ibn Walid, gashi nan da bulan rubutu, liqitalihim fi khilafati Abi Bakr as-Siddiq, nazala ala Malik wa qad akhadha zakatahum wa tasarrafa fiha. فكلمه خالد في معناها، فقال مالك: إني آتي الصلاة دون الزكاة. فقال له خالد: أما علمت أن الصلاة والزكاة معا لا تقبل واحدة دون أخرى؟ فقال مالك: كان صاحبكم يقول ذلك. قال خالد: وما تراه لك صاحبا؟ والله لقد هممت أن أضرب عنقه. ثم تجاول في الكلام طويلا، فقال له خالد: إني قاتلك. قال: أو بذلك أمرك صاحبك؟
أمرك
Wannan malamin yake cewa a lokacin da Khalid ya fita gurin yakarsu a lokacin kalifancin Abubakar, ya sauka akan Malik. Malik ya riƙe zakar mutanen shi, wa tasarrafa fiha, ya rarraba ma mutanen shi, ya yi tasarrufi a cikinta.
Cikinta, na'am.
Khalid ya yi mai magana me yasa yi wannan tasarrufi din. Malik yake ce mishi, atis salat, zan zo da sallah, duna zakat, ban da zakka. Faqala lahu Khalid, sai Khalid yake ce mai, baka san sallah da zakka haɗe suke ba, ɗaya ba ta karɓuwa sai daga ɗaya? Yake cewa haka abokinku ya ce. Sai Khalid yake ce mai, kai baka ganin shi a matsayin abokinka? Lallai na yi kusa da in na yi azama da niyyar ɗin menene, zan bugi wuyanka. Suka ci gaba da magana mai tsayi tsakanin su. Sai Khalid yake ce mai, lalle ni zan kashe ka. Sai ce, awa bi zalika amaraka sahibuka?
Amaraka Sahibuka.
Wannan ne sahibinka ya baka umarni? Wannan badihi ne cewa yana magana wanda ya turo shi.
Wanda ya turo shi.
Wanda ya turo shi.
Tunda a lokacin manzo Allah baya raye, ya manzo Allah zai bashi umarni?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya raye. Ko haska mana ibara din wata qara'in.
Na'am.
Yake wannan mai magana, wala Allah wani ya ce to ai ya ce atis salat, zan zo da sallah, duna zakata, yana nufin bai yadda da zakka ba. Ko haska mana ibara din.
Na'am.
Yace wa kana Abdullahi ibn Umar wa Abu Qatada al-Ansari hadiraini hadiraini.
Na'am.
فكلما خالدا في أمره.
Na'am.
فكره كلامهما، فقال مالك: يا خالد، ابعثنا إلى أبي بكر فيكون هو الذي يحكم فينا.
نعم.
فقد بعثت إليه غيرنا ممن جرمه أكبر من جرمنا.
نعم.
فقال خالد: لا أقالني الله إن أقلتك. وتقدم إلى ضرارة بضرب عنقه، فالتفت مالك إلى زوجته أم متمم وقال لخالد: هذه التي قتلتني، وكانت في غاية الجمال.
نعم.
فقال له خالد: بل الله قتلك برجوعك عن الإسلام.
نعم.
فقال له مالك: أنا على الإسلام.
على الإسلام.
فقال خالد: يا ضرارة، اضرب عنقه. فضرب عنقه وجعل رأسه أثفية لقدر.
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 Na'am.
أثفية لقدر.
Na'am.
Wannan ƙara'in din suna ƙara nuna muna la wallahi bahasi ba na yana inkari ba.
An wuce nan.
Wa kana Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Umar yana gurin, Abu Qatada yana gurin, aka yi magana. Wannan kaga a ka'ida in ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kamata waɗannan sahabban su ba Sai suka wa Khalid magana, fakariha kalamuhuma.
su ba da shaida sosai.
Khalid ya bijire ma magana da suka yi mishi. Wannan suna ba da shaida a ce menene? Ba fa kafiri ba ne, musulmi ne. Mun karanta ibarorin a baya, sun faɗa kad'an musulmai ne. Bayan sun ba da shaida cewa lalle sun nuna ma Khalidu, ka duba al'amarin wannan mutumin fa, ba fa daidai ba ne ka kashe shi ba fa.
Sosai.
Wannan musulmi ne fa mai faɗan la ilaha
La ilaha illallah, sosai sosai.
Sai Malik yake ce ma Khalid, la mushkila, yanzu matsala dai shine mun ƙi ba Khalifa Abubakar zakka. La mushkila, ɗaukan muka kai mu gurin Khalifa Abubakar.
Na'am.
Shi Khalifa Abubakar da kanshi ya yanke mana hukunci.
Na'am.
Ya ce mu ba da zakka, mu gaya mai dalilanmu da yasa ba mu bayar Da kanshi sai ya mana hukunci.
Ba za mu bada ba,
Wannan Maliku kana neman Khalidu ya ma bakon al'amari, ya ce laqad ba'atha ilaihi ghairana. Ai ba yanzu ne Kafin mu ka tura wasu mimman jurmuhu, waɗanda laifinsu ya fi laifinmu.
Wannan ba yanzu ba ne farau.
Akwai mutanen da sun yi laifin da ya wuce namu.
Ya wuce namu.
Tare da haka baka yanke musu hukunci baka tura su zuwa Khalifa Abubakar. La mushkila.
Mu ma a tura mu.
Abdullahi ibn Umar da Qatada sun baka magana baka yarda ba, la mushkila, kai mu gurin Khalifa Abubakar da kanshi ya mana hukunci mana. Me yasa kai za ka dage yanzu sai ka yi mana hukunci?
Na'am.
Wa qala Khalid, Khalid ya ce kamar irin in na kai ku, kamar in na yi muku sauci, Allah ba zai min sassauci ba. Me yasa Allah ba zai masa sauci ba? Mutanen da suka fi waɗannan laifi ka kai su gurin Khalifa Abubakar, me yasa ba za ka kai waɗannan ba? Wa taqaddama ila Dirar, kawai sai ya zuwa ga Dirar, bi darbi unuqihi, ya ba Dirar umarni cewa bugi wuyan shi.
Na'am.
Wannan daga nan Maliku ya fahimci cewa kadiya ba shine wai ya hana zakka ba.
Na'am. Wani abu ne
Wa illa in ya hana zakka, la akalla Khalifa Abubakar ya karɓo ka, ka karɓi zakka ka. Sannan akwai waɗanda sun yi laifin da ya wuce namu na hana zakka, Ka tura su gurin Khalifa Abubakar.
Ka tura su.
Ɗaukan muka kai mu gurin Khalifa Abubakar.
Sosai.
Faltafata Maliku ila zawjatihi Ummu Mutammim, kawai sai ya juya ya kalli matar shi. Wannan ya fahimci cewa yanzu Khalidu shi ba wani bahasin karɓar zakka ya dawo shi ba, yana da wasu manufofi na kashin kanshi da yake so ya Sai ya juya kawai ya kalli matar shi.
Sosai.
Wa qala li Khalid, bayan ya kalle ta sai ya ce ma Khalid, hadhihi allati qatalatni.
Na'am.
Ni na san yanzu bahasi ba shine wai na hana zakka ba, an zo a karɓi zakka.
Na'am.
Lala, kawai ana so a karɓi matata a matsayin boya.
Saboda haka aka ƙirƙiri wannan.
Saboda haka akwai buƙatar a kashe ne, ma damar ina raye ba wani
Wani dalili da za a dogara da shi.
wani dalili da za a fake da shi gurin a aure min mata.
Sosai.
Saboda haka yanzu akwai buƙatar a kashe ni. In an kashe ni sai a ce an kama matata a matsayin kuyanga yaƙi.
Na'am.
Wannan malamin ya ce wa kanat fi gayatil jamal.
To.
Ta kai makura a gurin buga misali na kyau.
Na'am.
Kamar yadda wasu malamai suke can ana maganar mata masu kyau, to sai an sanya matar Maliku a ciki.
Na'am.
Faqala lahu Khalid, bal la, Allahu qatalaka, Allah ya kashe ka. Bi ruju'ika anil islam. Wa yake tomar Maliku da ya yarda?
Khalid.
Khalidu. La la, ka bar musulunci ne. Faqala Malik, ana alal islam. Ni musulmi ne, ka bar ni da kaina in faɗi me ra'ayina.
Sosai.
Ni ne zan gaya ma ina musulunci, ba kai ne zaka gaya min na bar musulunci ba. Faqala Khalid, yana cewa alal islam, sai ya ce ya Dirara, idrib unqahu, bugi wuyan shi.
To fa.
Bayan ya faɗa anal islam.
Kaga yanzu abin da za mu iya cewa shi wanda ake tuhuma bai yarda ma da abin da ake tuhuma shi ba.
La la, bai yarda ba. Sannan kuma ba bai yarda ba ne, yana da shaidu Abdullahi ibn Umar da Abu Qatada cewa lalle musulmai ne.
Sosai.
Kuma an yi sallah tare da su. Kawai Khalid ya ce a bugi wuyan shi. Fa daraba unuqahu, Dirara ya bugi wuyan shi. Wa ja'ala ra'sahu, ya sanya kanshi asfiyatan liqadrin. Kawai aka yi murhu da kanshi. Yanzu an ce kafiri ne ya yi ridda, hukuncin shi kisa, la mushkila, an sare mishi kai. Me yasa kuma za a zo a yi murhu da kanshi?
To.
Shi ma wannan musulunci ya ce an sare kan kafiri murtaddi ai murhu da kanshi.
Kuma manzan Allah ya taɓa yi ko kuma
Manzon Allah ne ya koya ma mutane haka.
Tofa.
Bayan wannan kuma a wannan lokacin ya tare da matar shi. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in mace tana cikin idda aure ta.
Tunda matan aure ce, ga ta mijinta ya bar duniya.
Ya bar duniya. La aƙalla Mutuntaka yana hukunta cewa a barta la aƙalla ta gama juyayen tafiyar mijinta.
Tana da takaba. A barta na wannan lokacin.
Kuma ɗan shi yana nan malam. Sannan mun kaddara wannan shine laifin Maliku. Sahaban shi su kuma bai laifin su aka sare musu kai?
Sosai.
Su ma sun faɗi abin da Maliku ya faɗa ne.
Kawai wani dai dalili ake biɗa dai a fake da.
Wannan shi yasa duk malamin da ya bahasi a sunna ko salafiya sai sun gaya ma wannan wani abu ne da malamai sun kai ruwan rana.
Sosai.
Wani abu ne a bayyane, alhaqqu wal insafu. Baya karɓar gyara illa kawai an yi ba daidai ba, kuma ba wani dalili na shari'a. Kawai shine wannan. Wannan yasa kuma akwai malaman da suka yi wannan jur'a. Mun karanta daga ciki akwai menene, Ibn Abdul Barri ya ce kuskure yayi malam.
Na'am.
Ɗakan kuskure yayi. Ba wani abu ba ne da wai ya shige akwai duhu da gumudi a cikin shi. La wallahi, wani abu ne a bayyane. Wannan a ina ya zo? Wafiyatul Ayan.
Na'am.
Marubucin littafin Abul Abbas Shamsuddin Ahmad ibn Muhammad ne, Ibn Khallikan ne, na faɗi sunan shi nashi daidai. Ta hakikin Ihsan Abbas ne, bugun Daru Sadir Beirut ne, juz'i na 6, shafi na 14.
Na'am.
Wannan kaga daga nan zai bayyana cewa maganar wai sahibakum yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani abu ne da bai da kima, bai da daraja. Magana ta gaba shine Malam Mustapha cewa wai sun yarda da zakka, sun yarda da sallah, amma ba su yarda da zakka ba.
Na'am.
Wannan shi ma wani abu ne da duk mutumin da ya bibi wannan kissa din ya san cewa wani abu ne gaira ma'aqul. Ba wani akili mai hankali da yake faɗar wannan maganar sai mutumin da ya bari san ran shi ya danna hankalin shi.
Ya rinjaye shi Sosai sosai.
Wa illa mutumin nan na farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi aikin tattara zakkan nan. Aka zo aka same shi aka ce ka bar musulunci, ya ce ana alal islam, ina akan musulunci, ma gayyartu wala baddaltu.
Na'am. Wala badal.
Wa shahida bi zalika Abu Qatada wa Abdullah Ibn Umar. Na farko da kanshi ya ce ina nan wannan musulmin da kuka sani a lokacin manzon Allah.
Sosai.
Ina nan ban canza ba kuma ban jirkita ba, ban hurhura ban maka sakwatanci. Yanda kuka sani haka nake. Wannan yana nuna ma ba wani musulmi da zai ce wai ya yarda da musulunci amma wai bai yarda zakka wajiba ba ce. La, ba wanda yake faɗa wannan.
Babu shi. Babu shi.
Abu Qatada da Abdullahi Ibn Umar suka ba da shaida cewa lalle abin da ya faɗi gaskiya ne, musulmi ne.
Yana akan musuluncin shi, na'am.
Khalifa Abubakar ya zo ya tab Umar ya ba da shaida cewa fa innahu qad qatala musliman faqtulhu.
Na'am.
Khalid ya kashe musulmi, kashe shi. Khalifa Abubakar bai ci ba musulmi ya kashe ba ya yarda ba.
Na'am.
Me ya ce mai?
Yayi ijtihad.
Ba zan kashe shi ba, yayi tawili, yayi kuskure.
Na'am.
Ina magana kuskure a kashe wanda ya
Babu tawili cikin wannan mas'alan.
Ba wani magana tawili a ciki. Wannan yake ma ishara da nuni da cewa Maliku ba wai yana inkarin zakata waje ba ne. Wannan kawai malamai ne saboda ɗabi'arsu da suka saba na mai da daidai da ba daidai ba
Daidai.
da batar da daidai, suka zo suka samar da wani abu, an yaƙi waɗanda suka yi inkarin zakka, suka ɗauko Maliku suka jefa shi a ciki.
Subhanallah.
Wannan ya yi na inkarin zakka, la, na yarda zakka wajiba ce, amma matsalar shi shine ba zai ba Khalifa Abubakar ba. Hukuncin wanda ya irin wannan kisa. Wannan yasa a matanin da muka karanta, Khalifa Umar ya bayyana mana kadiyar cewa la, matsala wallahi ba shine wai ba su yarda da zakka ba.
Na'am.
Wannan yake cewa abu uku ya yi gurin ya tambayi manzon Allah su ko da ko da a bashi jajjayen raƙumma.
Manzon Allah su, na'am. Na'am.
To ya fi buƙatar amsoshin waɗannan tambayoyin daga wannan maƙudan dukiyar da za a bashi.
Waɗannan abubuwan uku. Na'am.
Ya ce na ciki, ya ce an ƙaumin ƙalu na bis zakati, mun yadda zakka wajiba ce.
Na'am.
Min amwalina, cewa suna da zakka, wala nu'addiha ilaika, amma mutumin da yake kan kujerar mulki ba za mu bashi ba. A yahillu qitaluhum?
Me Khalifa Umar yake gaya ma
Ka bai yarda da wannan ba.
Wannan mafarkin na cewa wai ba su yarda zakka ba, ku aje ta. Mas'ala muhallin niza na rigima shine ba su yarda su ba Khalifa Abubakar zakka ba.
Wa za a ba?
Amma ba suna musun zakka ta waje ba ne, lala.
Sosai.
Sun yarda zakka wajiba ce, kuma akwai zakka a dukiyarsu.
Sun yarda da
Amma yanzu wannan da ya hau kan kujerar mulki da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba mu yarda mu bashi ba. Wa illa lokacin da uban tafiya yana nan, sun hana zakka din?
Ba su hana ba.
Sun hana. Mushkilar su da wane ne? Khalifa Abubakar. Wannan har yanzu Umar bai san hukuncin wannan matsalar ba. Iya nan Umar yana so ya gaya maka sani ba wata aya Alƙur'anin yin wannan yaƙi din, ba wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Da take
Hadisin ko da kirkirarre ne ko Ko kirkirarre babu a nan.
Sosai.
Wani abu ne kawai ƙarshe abin da za a ce ijtihadi ne. La mushkila. Wannan yaƙin wanda aka gina akan ijtihadi, ba maganar manzon Allah. Me yasa bai zama matsala ba sai yaƙin Imam Ali alaihi salam, Da shi kanshi Khalifa Abubakar yayi gurin a ce shi ya wannan yaƙin.
Alaihi salam.
Ya ake na Ali alaihi salam ya zama matsala? Mai lasisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mai lasisi daga Allah, ya zama zubar da jini.
Amma kuma ga wannan da aka ga dama.
Amma duk yi fa, ba abin da aka yi fa, ba abin da aka yi, ba wani jini da aka zubar, maulana, ba abin da aka yi. Me yasa wancan? Saboda Ali alaihi salam. Wannan kuma Khalifa Abubakar. Suwa Ali ya yaƙa? Nana Aisha, Talha, Zubairu, Muawiya. Wa Maliku wa Khalidu ya kashe? Malik ibn Malik ibn Nuwaira siyasa bai riƙa mukami ba, bai zama gwamna ba, bai zama excellency ba, bai zama honorable ba, bai samu wani mukami ba, balantana siyasa ta zo ta daga Saboda haka an riga an kashe shi kawai, aka zo aka ci ya ridda.
Malik bin Huwair. Ta ɗaga shi sama, na'am. Kuma aka zalunce shi.
La wala, aka zalunce shi, aka keta alfarmar matar shi. Malam Mustapha, wani abu na gaba da suke kawowa, malaman nan sun fahimci cewa ƙadiyan nan fa wallahi ta gaske ce fa.
Aka ramakala.
Sai aka zo aka ce, to me yasa Malik ibn Nuwaira ya raba ma mutanen shi zakka din?
Yawwa, sai ya ƙi bada a kai can.
Sai ya ƙi badawa. Wannan kaga yana nuna ma ba can ya zakka yayi ba.
Sosai.
Raba ma mutanen shi yayi. Sai aka zo aka fara bahasi, me yasa ya raba ma mutanen shi?
Sosai.
Wannan yana ishara da nuni da cewa ƙadiyya din tana da girma.
Babban ƙadiya ce.
Tambaya ta farko da malaman nan suke da shi, waɗanda suka girmama hankalinsu, kace da Allah dan Annabi, hukuncin wanda ya raba zakka bai kai ma shugaba ba shine kisa?
Na'am, shi bai ci ba.
Shi bai ci ba.
Rabawa yayi.
Sannan waɗannan da ya bayar akwai buƙatar a bincika suna daga cikin fuqara wal masakin ko ba sa ciki.
Sun cancanta ko ba su
In suna ciki, manzon Allah ne ya ce duk mutumin da ya raba zakka ya ba fuqara wal masakin bai kai ma shugaba ita, hukuncin shi kisa. Idan hukuncin shi kisa, la muskila, ku zo yanzu a wannan zamanin ku ɗabbaka shi. Akwai wani mai raba zakka yanzu wanda yake kai ma Amirul Muminin na zakka, Malam Mustafa? Me yasa iya Malik ibn Nuwaira ne ake kashe?
Kashe kashe zai yi yawa aka rauka.
Wallahi Maulana, da zo a kashe su sun yi radda, malam.
Na to da yake aka rauka suna ce wani Suna ce wani lokacin hutu.
To malam, mun dawo hutu insha Allah.
Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masha Allahu, muna ƙara taya dukkanin musulmin duniya murnan a zagayowar ranar maulidin a Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha. Akarmakalla, kuna mana shimfiɗa kafin mu shiga wannan inda kuke so ku tafi, sai muka je hutu. Bismillah.
Yau wato shi tambaya ta farko, mujarradin ya raba ma mutanen shi zakka, wannan bai zama dalili na alhaku wal insafu ya zama abin tuhuma.
Dalili na a kashe shi.
Wa illa shi kan shi Khalidu ya kamata a tuhume shi. Saboda akwai abubuwan da ganimomi da ake kai ma Khalifa Abubakar baya kaiwa, kuma baya kai lissafin yayi da su.
Kawai sai shi hukuncin Sai shi abin da ya ga dama.
Lala, gaban kan shi yayi, malam. Lala, sosai, gaban kan shi. Za mu faɗa nan gaba, malam, za mu karanta. Malamin salafiya ya faɗi, ba Judi ya faɗa ba, gaban kan shi ya rinka yi, malam. So wanda kaga idan ƙa'ida ne, ya kamata la aƙalla a je waɗanda ya ba Aka karɓo, in ma sun cancanta a basu, wannan kaga yana nuna cewa eh, shikenan, sai khalifa ya tabbatar.
Sosai. Sosai.
Da la aƙalla an yi magana, zaman lafiya suke so, haɗin kan al'umman musulmi ake so, la aƙalla la mushkila, ba shi yake da izini ya bayar ba, ya bayar, amma waɗanda ya ba sun cancanta.
Ya bada. Na'am.
Shikenan, mai izinin nan sai ya ce na ba da izini, ƙadiya ta warware. Ƙadiya ta warware.
Na'am.
Wannan awalan.
Na'am.
Saniyan, malaman nan suka ce wallahi shi kanshi akwai buƙatar mu duba wani nau'i ne na wakilcin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bashi.
Bashi. Na'am.
Ya bashi ne da sunan bai da yanci, bai da salahiyar ya yi tasarrufi, ko kuma la yana da salahiyya?
Yayi tasarrufi. Na'am.
Idan lazimi ne a dawo ma da shugaba shi, akwai buƙatar a dawo ma da shugaban da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce zo zauna akan kujerata, ko kuma shugaban da sahabbai suka yi ittifaki Suka zaɓa, wanda shi yana ɗaya daga cikin sahabban, wanda shi wannan ya nuna ma bai zaɓa ba kenan.
Wanda suka taru suka zaɓa. Sosai.
Wannan yana nuna ma akwai ijma'i?
Babu ijma'i.
Babu ijma'i. Babu ijma'i. Da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya zo ya zauna kan wannan kujera din, wannan kaga sai a ce hukuncin shi hukunci ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muƙaddara manzan Allah ya ce hukuncin wanda bai dawo ma da wakilin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zakka ba shine kisa. Shine kisa.
Wannan wata tambaya ce yadda ya kamata a amsa ta.
Malam Mustapha, wanda alhaƙu wal insafu, wannan kawai mujarradin malaman nan su ƙara ma ɗina billa ne cewa ya sarrafa zakka. Wasu malaman suka fahimci cewa mushkilar fa wallahi da waɗannan kame-kamen fa wallahi ba za ta warware ba fa. Mu zo mu ce kasasan Khalidu ba shi ya kashe shi ba, ba shi ya ba da umarnin a kashe shi ba.
An huta. Saboda sun yi yaƙini cewa matsalan ba ta gyaruwa.
La, waɗannan uzurorin ba sa gyaruwa, ba sa halla matsala.
Sosan gaske.
Matuƙar za ka kalli nasoshi, bayan da za a yi ka fitar da Maliku daga addinin musulunci. Saboda shi da kanshi ya ba da shaidar musulmi ne, kuma shaidar mutum a irin nan a musulunci abin karɓa ce.
Sannan kuma ga shaidu biyu waɗanda sun shaidi cewa shi yana ciki.
Ƙarshe a ce kila ai yayi ridda, amma zuwa ya ce ma Khalidu la mushkila, ai ku da kanku kuna faɗa akwai kafirin da an ɗage takobi za a sare shi ya ce la ilaha illallah.
Aka ƙyale shi kuma.
Aka kashe shi, manzan Allah ya zo ya ce an tsaga zuciyar shi an ga cewa tsoro ya ji.
Manzan Allah ya ce, a qataltahu. A qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah fa ma za tasna'u biha yawm al-qiyamah.
Wannan kaga a zo a ce Khalidu ya ce kaza, shi da kanshi ka ce ya yarda, ya ce ma bai yarda ba.
To kaga ya faɗi ma.
Yana nan a matsayin shi na musulmi. Wannan yana nuna ma la ilaha illallah shi tana Sannan sahabban nan suka zo suka ba da shaida cewa lallai musulmi ne.
Sosai sosai.
La aƙalla ko da ko a kaddara an yi saɓani ne yadda suka faɗa, wasu sun ce murtaddi ne.
Na'am.
Ƙarshe me suka ce? Ba mu ga sun yi sallah ba. Iya alamar musulunci shine mutum ya yi sallah. Yana tun musulmin da baya sallah akwai buƙatar a yi mishi hukuncin kisa.
Ko kuma duk wanda baka ga sadda ya tashi yayi sallan ba shikenan.
shikenan Baya sallah, Malam Mustapha. Ana akwai wani aƙili mai faɗar wannan magana ɗin?
Na'am.
Wannan cewa ba Khalidu ya ba da umarnin a kashe shi ba, wannan wani abu ne da duk mutumin da ya bibiyi nasoshin tarihi ya san cewa na abu ne tabbatacce, cewa wasu nasoshin suna nuna faqaddamahu Khalid wa amara dirara al-asadi fa daraba unuqahu.
Na'am.
Cewa Khalid ya ba da umarni aka bugi wuyan shi.
Na'am.
Wasu nasoshin suka nuna la, Khalid da kanshi ya kashe shi, kamar magana Tsabari da mun karanta ta a zaman da ya gabata.
Sosai.
Mi Tsabari yake cewa? Summa qaddamahu fa daraba unuqahu wa anaqa ashabi.
Ashabi.
Khalid da kanshi ya bugi wuyan shi kuma ya sare wuyayen Abokanan shi.
abokanan shi.
So wannan shi ma baya warware matsala, alhaqu wal insaf. Malam Mustapha, Alhaqu wal insaf, wannan yasa malaman ya zama sun yi jur'a, wasu daga cikin su suka ce wala kawai ku ce kawai Khalid ya kuskure.
Akramakallah. Kawai a huta.
Kawai kuskure, ba daidai ba, ba daidai ba, ba daidai ba ce.
Kuma ba ta gyaruwa.
Ba za ta gyaru ba. Illa kadiya yanzu ina take yanzu? Me yasa malaman nan suka dage? Wanda wannan ni ina faɗa ni fahimta ta ce, Wallahi ba Khalid ya dame su ba fa.
A'a, dama ai wanda ya sa shi da wanda ya ƙi bari a tsaida mai haddi.
Yawa, su mushkilar su Khalifa Abubakar ne.
Shine dama ai.
Na farko in suka yadda Maliku bai yi ridda ba, wannan yana nuna masu saɓani da yashin yarda da khalifancin Khalifa Abubakar adadin su ya karu.
To fa wani aiki ne. Sosai.
Yanzu magana Ibn Taymiyya cewa Sa'ad ibn Ubada ne ta tashi. Wannan awalan ga ƙari.
An samu ga wasu.
Maliku ba shi kaɗai ne ba, har da mutanen shi, mutanen shi kuma sahabbai ne.
Hadda mutanen shi.
Malam Mustapha, kadiya ina take? Yanzu akwai malaman sunnan da su ko da an ce ba ijma'i bai dame su ba. Amma mushkila yanzu, me yasa Khalifa Abubakar bai wa Khalidu haddi ba?
Sosai. Tun da gashi ya tare da matan.
Ya kashe musulmi.
Kuma na'am, kuma ya tare da matan shi.
Ya tare da matar shi. Musiba kubura ba iya nan take ba. Da muƙaddara wanda ya ja daga a wannan kadiyar yana faɗa, Khalifa Abubakar na faɗa, wani sahabi ne a daraja ta ƙarshe. Kila mu ce Anas ɗan Maliku ne, za a iya cewa la, kadiyar mai sauƙi ce, kana sai ayi kuskure.
Na'am.
La, yanzu matsala wane ne? Khalifa Abubakar ne da Umar. Tun farkon yaƙin nan Umar ya nuna ba daidai ba ne.
Na'am. Sosai, kuma bai yarda ba.
Aka zo aka ce Umar ya gamsu yanda suka ce muna.
To.
Aka je aka yi kadiyan Maliku, Umar ya dage cewa ba daidai ba ne.
To.
Khalifa Abubakar ya yi mu'amala da waɗanda aka kamo. Khalifa Umar yana hawan kujerar mulki ya canza mu'amalar da Khalifa Abubakar ya yi.
Sosai.
Wannan kadiya yana nuna ma yanzu Abubakar yana nan, Umar yana nan.
Umar yana nan.
Wannan shine ya akkada kadiyar. Wanda ɗayan biyu, ko dai Khalifa Abubakar daidai yake ko Umar daidai yake.
Na'am, ɗayan biyu ne.
Wannan yasa Ibn Hajar Alhaitami ya fahimci kadiyar cewa wallahi nan fa ba wani guri ne da za mu yi mujamala ba, wallahi akwai buƙatar mu ce ɗaya ya kuskure.
Na'am. Na'am.
Amma a kaikaici sai ya zo ya ce Khalifa Abubakar yake daidai. Umar a farkon al'amari ya yi jayayya, amma daga ƙarshe ya sallama.
To kaga kadiyan da wannan kaifiya ya magance matsala.
Wallah wala malam, wala ya warware kadiya malam.
Eh, haka yake tunani.
Mushkila ta gaba, wannan aikin da aka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in an yi irin wannan aikin, mutum ya kashe musulmi, kawai a biya diya a wuce gurin.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
In mutum ya tare da mace da ba halaliyar shi ba, shikenan, tunda yana son ya yi aikin alkhairi amma ya yi kuskure ya yi zina,
Shikenan a ƙyale shi.
shikenan. Na farko ya ce shi Khalifa Abubakar ijtihadi ya yi.
Shi ma.
Ƙarshe dai ijtihadi ka ce Khalifa Abubakar ya kuskure, la mushkila, Allah ya bashi lada ɗaya. Muhallin shahid ɗina ni wannan ne, ni ba bai dame ni ba ijtihadi ne ko ba ijtihadi ba ne, yaƙi ɗin akan me aka gina shi?
Shi ne muhimmi.
Ijtihadi ba nasi la a alqur'ani wala a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma tare da haka duk malaman salafiyyan nan ba su yi ihu da kuwa kan yaƙin ridda ba, balma da duk abin da suka mallaka kare shi suke.
Sai da suka kare shi.
Sai na Ali alaihi salam da manzon Allah ya ce za a tada shi yayi wannan aikin na musamman. Shi kanshi Abubakar da Umar ɗin sun yi gurin a ce su suka yaƙi Aisha da Ɗalha da Zubairu da Muawiya.
Na'am. Sosai.
Wannan za mu karanta ina manzon Allah ya faɗi, za mu karanta.
Sosai.
Amma na Ali ya zama matsala, ya zama Ali bai kawo komai ba a musulunci, saboda Ali nashi da aka yi bai kama matar kowane sahabi ya mai da ita boya ba, saboda ba a samu bayi ba malam.
Su kuma nan. Na'am. Na'am. Ya bi ƙa'ida.
Amma wannan an samu bayi.
Ba a ɗauko kayan mutane aka ce ganima ba.
Wallah Allah Allah malam, ba a kwashi dukiyar mutane a matsayin ganima ba. Ku haska mana ibarar shi ajib garib. Wallahi ban san waɗannan malaman a wace duniya suke rayuwa ba Malam Mustapha.
Na'am.
Wallahi ayi haƙuri, wallahi wani lokaci malaman nan kwakwalwarsu ko wallahi ba ta aiki.
Ba sa amfani da ita.
Wani lokaci ana ganin kamar na yi caji, wallahi kwakwalwarsu ba ta aiki.
Za ka ga akar makalla da in mutum ya yi zaune da kanshi ko da bai kai wannan matsayin nasu na ilimi ba, za ka gan cewa lalle wannan wani abu ne da hankali yana wajabta.
Eh, eh. La wallahi malam, kun ce sahabban nan ba ma'asumai ba ne, sun yi kuskure, wassalamu alaikum, ku hutar da rayuwarku.
To a yadda da sun yi kuskuren.
Tawili na menene? Ku haska mana ibarar shi. Ya ce wa amma inkaruhu ala Abi Bakrin
Mhm.
kaunahu lam yaqtul Khalid ibn Walid liqatlihi Malik ibn Nuwaira wa huwa muslimun wa litazawwijihi imra'atahu min laylatihi wa dakhala biha fala yastalzimu
Yastalzimu zamman
dhamman lahu wala ilhaqa naqsin bihi.
lahu.
Tofa.
لأن ذلك إنما هو من إنكار بعض المجتهدين على بعض في الفروع الاجتهادية.
Tofa.
وهذا كان شأن السلف، كانوا لا يرون فيها نقصا وإنما يرونه غاية الكمال.
Kai, wallahi wannan mutum a karon kalla.
والله
Wannan hadha ma yudhiku thakla.
والله suka ce sharrul baliyata
Ma yudhak, hankali wannan maganan baya bai karɓanta.
Cewa man kairuhu. Amma me yasa Umar yawa Khalifa Abubakar inkarin me yasa bai kashe Khalidu ba, alhali ya kashe Malik ibn Nuwaira? Malik ibn Nuwaira musulmi ne. Me yasa bai jefe Khalidu ba, alhali wai ya aure matar shi? Ku daina cewa ya aure ta. Shi Umar wallahi bai ce ya aure ta ba fa. Cewa yi kawai Ya yi zina da ita, haka Umar ya ce.
Cewa zina. Ha, ya faɗi mishi.
Ya faɗa, ya ce lala yanda ya da ita, yanda dabbobi suke yi ne, yanda jakuna suke yi, haka ya yi malam. Haka Umar ya faɗa. Ba wani bakal ba ne ko ɗan Shi'a miskini ku ce ya zagi sabi. Lala, Umar yake faɗa. Ya ce wai ya aure ta, wai wani auren ta yi? Kawai ya tare da matar mutane tana kuka ta rasa mijinta.
Kuma min lailatiha.
Daren da ya kashe mijinta, ɗanta yana nan tana bakin ciki, kuma wadda khala biha, ya tare da ita. Ban san wani irin addini ba ne wannan. Ya ce fala yastalzimu dhamman, wannan bai kamata a zarge Khalifa Abubakar ba. Wala ilhaqa naqsin bihi, wannan ba naqsu ba ne. Me yasa ya kai al'allama? La'anna zalika innama huwa min inkari ba'd al-mujtahidin. Umar mujtahidi ne, Khalifa Abubakar mujtahidi ne.
Na'am, kaga.
Mujtahidi yayi ijtihadi, khalifa wani mujtahidi ya ce ijtihadin ka ba daidai ba ne. Wannan ijtihadi ne, mushkila ce ta ijtihadi. Kamar Maliku ya ce a shafi jami'un ra'asi li malikin lali jami'in nasi, Shafi'awa sun zo sun ce lala ba'd ra'asi. Wannan la mushkila. Wa hadha kana sha'anu salaf. Wannan shine salafu salihu. Akwai buƙatar mu zo mu yi salafancin nan, maulana. Kanu la yarawna fihi naqsan, ba sa ganin shi naqasa. Wa inna ma yarawnahu ghayatal kamal. Wannan kololuwa ce, ya kamata ku ce mai masha Allah, barakallah, ya kai kololuwa a gurin mukami. Ijtihadi ne, ijtihadi da kashe mai la ilaha illallah. Me yasa shi Maliku ba a ce ijtihadi yayi ba, ya hana zakar? Shi ma ai sahabi ne.
Kaga da ma'auni biyu ne ake awo.
Sannan ijtihadi, a ina ake ijtihadi? Wannan yasa ma'al asafi shadid, wannan ijtihadi ne fi qibalin menene?
Fi qibalin nass sarih.
Nassi yana cewa kar a kashe mumini. Nassin Alqur'ani yana a jefe mazinaci. Amma a taka nassin Alqur'ani kuma a ce ba laifi ba ne.
A wannan
Allah subhanahu wata'ala ya ba shi lada.
Bayan duk wannan kwama calan.
Wallah, malam. Yanzu in kai ijtihadi ka ce Khalidu ya yi kuskure, ya kamata a jefe shi, Khalifa Abubakar da bai jefe shi ba ya yi kuskure, kai ba za a ce ka samu lada ba, za a ce ya fara La, ba ijtihadi ba ne.
A kai naka ba ijtihadi ba.
Wannan malamin a ƙarshe ya fahimci an yi mummunan al'amari. Cewa wallahi wannan abin fa, ko mutumin da ya shiga musulunci a yanzu fa bai kamata ya shi ba fa.
Sosan gaske, bale wanda yake.
Sannan yanzu kuma ga Umar ne, to la mushkila, ai ku kuka ce muna alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidun. Yanzu khulafa'u din ne zage rigima.
Su suke rigima.
Ɗaya yana cewa a yi haddi, ɗaya yana cewa Allah na san an yi kuskure, ba za a yi haddi ba. Yanzu sunna wa za mu riko da ita? A nan ya ce lala, akwai buƙatar mu ce Umar fa ya sassauta ra'ayi ba.
Sai dai sun ƙara
A farkon al'amari ne ya ɗauki tsanani. Ko haska muna ibara shi, ya ce wa ala kulli halin, gashi nan da jan rubutu, ya ce wa ala kulli halin, ko haska muna ibara ɗin, fa Khalidun atqa lillahi min an yuzanna bihi mithlu hadhihi ridhala allati la tasduru min adna almu'minin, فكيف بسيف الله المسلول على أعدائه؟ فالحق ما فعله أبو بكر لا ما اعترض به عليه عمر. ويؤيد ذلك أن عمر لما أفادت إليه الخلافة لم يتعرض لخالد ولم يعاتبه ولا تنقصه Wala tanaqasahu bi kalimatin fi hadha al-amr qattu.
Tanaqasahu. Na'am.
Yace wa ala kulli halin. Yace fa Khalidu atqa lillahi, yana da tsananin tsoron Allah da ba zai yi yayi irin wannan mummunan aikin da ko sabon shiga addinin musulunci dan ƙaramin mumini ba zai yi shi ba. Wallahi wani malami ya ce la mushkila, ai mu ba mu muke cewa Khalidu yayi ba. Ka je ka gaya ma Khalifa Umar, Khalifa Umar ya ce yayi zina.
Na'am. Shi Umar shi yake faɗin yayi.
Wannan me kake cewa? Kana cewa Umar yana tuhumar Khalidu da abin da ko mafi ƙarancin mumini ba zai yi ba. Zo ka gaya ma al'umma haka.
Na'am.
Daga wannan lokacin yanzu ka tsarkake Khalidu, ka haifar muna da alamar tambaya akan Umar ibn Khattab Maulana.
Wata sabuwar magana kuma ta bayyana.
Ka warware matsala kenan. Ai mu ba mu muka ce ai babalanta na ka zo ka ci kana zargin shi. Muna zargin shi wala Umar ya ce ai. Shi Umar bai san irin Khalidu atka ba ne daga wannan. Ya ce falhaqu. Saboda haka daidai ma fa'alahu Abubakar la ma atara da bihi alaihi Umar. Ba magana Umar bace na cewa ya kashe mumini a kashe shi, ya yi zina a jefe shi ba, ko kuma akalla a sauke shi. La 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 la. Abubakar ne daidai. Me yasa? Ya ce dalili na shine a lokacin da khalifanci ya dawo gurin Umar ai bai tada wannan kadiyar ba.
Na'am.
Saboda haka tunda bai tada wannan kadiyar ba, abin da khalifa Abubakar yayi daidai ne.
Ya yi daidai. Na'am.
Wannan kaga wata ka'ida,
Sabuwar ka'ida.
Wallahi maulana la mushkila. Su zo duk gurin da irin wannan kadiyar ta auku su tabbaka ta. Wannan Maliku an ce ijtihadi, me yasa waɗanda suka kashe khalifa Usman ba ku ce sun yi ijtihadi ba? Su ma sahabbai ne.
Na'am. Su sahabbai ne kuma suna da dalilan su ma da suka dogara da su.
Suna da dalilai, mun karanta Malam Mustafa.
Sosai.
Wannan awalan. Saniyan, me yasa kuke ta magana Imam Ali alaihi salam ya ki zuwa ya tsaye da haddi?
Na'am.
Malam Mustafa, da gaske Khalidu atqani. Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi wane ne Khalidu, amma da ya zama ba salafi ne yana da lasisin shi ya zagi sahabi.
Sai ya sha.
Ni kaina yanzu da nake wannan magana wani wala Allah yana juri yana zagin sahabbai wallahi.
Na'am.
Ka san da na fara bahasin dalilan khalifanci wani ya ce wai haramun ne yin wannan bahasin.
Kai ka ce da wani ma'auni ya auna shi.
Wannan ku haska muna a ina ya zo wannan littafin, wani malami ne wannan hargidan? Ya ce wai as-sawa'iq al-muhriqa ala ahli ar-radd wa dalala wa zandaka.
Na'am.
Littafi ne da yana so ya ƙone yan shi'a. Wallahi wallahi a cikin shi ne yanzu wani zai ce ai ya ƙone su, la mushkila ya ƙone mu.
Na'am. In sun ƙonu mu gani sun ƙonu ko ba su ƙonu ba.
Wani marubucin littafin wane ne? Ibn Hajar al-Haytami.
Na'am.
Suka ce wai Shekul Islam ne. Wallahi wannan dai haka ake musulunci, irin wannan musulunci dai wala wa alal Islami menene?
Salam.
Assalam wallahi karanta ma musulunci fata, je kai kiristancin ka malan, ko ka je kai wani abu.
Wallahi.
Wallahi gara ka je ka rungumi kiristancin ka.
Da irin wannan addinin da suke cewa shi
In dai da wannan ake musulunci wallahi alal Islami salam maulana. Wala Allah wani saboda kaga la kalla kiristoci suna cewa suna bin Annabi Isa maulana.
Sosan gaske.
La kalla.
Kuma masu gaskiya ne cikin mishi da'a.
Malam ta hakikin wane ne? Abdurrahman ibn Abdullah at-Turki, a mu'assasatul Risala Lubnan, bugu na farko shekara ta 1417, 1997 ne miladiya. Juzu'i yana da juzu'i biyu, juzu'i na farko shafi na 91. Wallahi malam Ibn Hajar al-Asqalani ya fahimci cewa kadiyar nan wallahi bata da gaske abin da Al-Haitami ya faɗa wai haka ne, wai Umar bai ɗauki mataki ba.
Wannan Haitami, na'am.
Lala, Umar tun a wannan lokacin har khalifancin shi rigima yake da Khalidu. Kuma wannan yasa da Umar ya zama khalifa ya cire Khalidu.
Sosai.
Ya sauke shi.
Daga matsayin da aka bashi.
Yana daga matsayi ya sauke shi. Waɗanda aka kama da sunan bayi ne ya maida su guraren danginsu da 'yan uwansu, ya ce ku koma zuwa danginku da 'yan uwanku. Wannan yana nuna Umar bai yi takarruki ba.
Ya motsa.
Ibn Hajar al-Asqalani ya ce ka san shi matsalan nan shi Khalidu, Malam Mustapha yanzu kaga alhamdulillah ai kai hafizu kulli ne, ka hardace dukkan Alqur'ani.
Akar makala.
La galla ni ban haddace Alqur'ani ba, amma dai na sauka. Wallahi Ibn Hajar al-Asqalani ya ce kun san matsala, mafi yawan ayoyin Alqur'ani Khalidu bai san su ba, bai iya su ba.
Kwamacala.
Ka daina maganar wai irin na 'yan ƙananan yaran nan namu da ake zuwa maulana, ba ka magana ya hardace Alkur'ani, la akalla ana sauka yaro shekara
Sosai, kuma za ka ga ana taɓa aya ya san za a karanta tare da shi.
La wallahi Khalidu mafi yawan ayoyin Alkur'ani bai koye su ba, bai iya karanta su ba malam.
Bai ma san ko akwai su ba. Sabuwar magana.
Amma tare da haka ya zama Saifullahi Maslul maulana.
Allah duk ya rasa wani takobi sai mutumin da mafi yawan ayoyin Alkur'ani bai san su ba.
Sannan shi ba shi wuka da nama a hannun shi.
Sannan ya bashi yuka da nama a hannun shi. Sannan mutumin da bai san mafi yawan ayoyin Alkur'ani ba, wani ijtihadi yayi? Eh, Qur'ani ma bai iya shi ba, bai iya ba. Wannan wallahi da yanzu wani dan Shi'a ya faɗe shi, da yanzu an ce ya zagi Khalidu. Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi ya zauna lafiya, ba zagi ba ne, Malam Mustafa. Sannan an ce ka zo ka yi riko da salafus salihu, ban san wani salafus salihu zai riko da shi ba.
Wannan da ko Qur'ani bai iya karanta ba.
Wannan da ko Wallahi bai iya ba. Ba kuma wai kaɗan ne bai iya ba, mafi yawan ayoyin Alkur'ani bai iya su ba, bai koye su ba.
Rigima.
Wai kai riko da salafus salihu, salafus salihu da ko Qur'ani bai iya ba, malam. Qur'ani ba kuma bai iya ba, mafi yawan ayoyin Alƙur'anin bai iya ba. Salafus salihu ne zakin Allah ne, takobin Allah zagage ne. Duk ashabbai masana Alƙur'ani ba wani takobin Allah sai wanda bai san mafi yawan ayoyin Alƙur'ani ba. Ko haska muna Ibn Hajar ne yana da lasisin ya zagi sahabi?
Ya faɗi abin da ya ga dama. Shi ya sha.
Yawa ni yanzu da na kalto wani zai ce Judi kafuri, Allah ya tsine mishi, kaga laifi na, amma shi wanda ya rubuta la mumini ne wallahi maulana. Ya ce wa min hadhal wajhi an Khalid laqad shaghalani al-jihad an ta'allumi kathirin min al-Qur'an wa kana sababu azl Umar Khalidan ma dhakarahu az-Zubair قال كان خالد إذا صار إليه المال قسمه في أهل الغنائم ولن يرفع إلى أبي بكر حسابا.
Na'am.
وكان فيه تقدم على أبي بكر يفعل أشياء لا يراها أبو بكر. أقدم على قتل مالك بن نويرة.
Na'am.
ونكح امرأته فكره ذلك أبو بكر وأراد الدية على متمم بن نويرة وأمر خالدا بطلاق امرأة مالك ولم يرى أن يعزله وكان عمر ينكر هذا وشبهه على خالد.
Na'am.
Yanda Alhaitami ya gaya mana ne ce lala.
La.
Ya ce wa min hadal wajihi, daga wannan fuska din daga Khalidu. Khalidu a ina ya rasa karatun Alkur'anin shi? A gurin kashin masu faɗan la ilaha illallah. Ya ce shagalanil jihadu, wani jihadi ne ya yi?
Da ina da ina ya je jihadin?
Allah maulana, la aqalla wani ya ce ai yayi jihadi, mu ce la mushkila, amma a cikin jihadin shi akwai masu faɗan la ilaha illallah, masu kashe la ilaha illallah. Wannan kashe masu faɗan la ilaha illallah shi ya shagaltar da shi an ta'allumi kathirin min alquran.
Min
Da yawan abin da yake a cikin Alqur'ani, Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, ya ce Khalid bai san shi ba.
Bai san shi ba.
Amma lazimi ne mu zama salafawa maulana, mai riko da salafus maulana.
To fa.
Ya ce Umar ya sauke shi ne saboda dai wannan abin da Zubairu ya faɗa cewa Khalid ya kasance in dukiya ta shigo hannun shi yakan raba ma ma'abuta ganima ba tare da ya kai ma Khalifa Abubakar takariri ba.
Sosai.
Ba ya kai takariri. Wa kana fihi, daga cikin dalilan da yasa yana aikata abubuwan da Khalifa Abubakar bai yarda da su ba.
Na'am.
Ba mu misali, Ibn Hajar ya ce daga ciki ya kashe Malik ibn Nuwaira, ya auri matar shi. Khalifa Abubakar bai so wannan ba, wannan yasa ya biya diya, sannan ya umarci Khalid da ya saki matar shi, amma bai ga ya kamata ya cire shi ba. Wa kana Umar, Umar ya kasance yunkiru haza, yana inkarin wannan, wa shibahu, da ire-iren Ala Khalid, akan Khalid.
Irin shi.
Daga cikin dalilin da yasa Umar ya cire shi akwai menene? Wannan aikin.
Na Wannan.
Amma Alhaitami ya rufe idanun shi ya ce wai ba abin da ya mishi.
Ya
Wai atka ne, an taba atka din da bai san ayoyin Alkur'ani ba.
Kaga
Ya za a iya ji tsoron Allah bai san abin da Allah ya faɗa ba? Wallahi masu kallon mu su yi haƙuri, ni ba zagi nake ba, ni ina ta halili. Ya za a yi mutum yana tsananin tsoron Allah amma bai san me Allah ya faɗa ba?
Akan me zai ji tsoro?
To ya ji tsoron shi?
Na'am, kai da baka san akwai
Baka san me ya faɗa ba, Malam Mustafa, baka san saƙon da ya zo da shi ba, wai kuma ka fi ko kana tsananin tsoron shi, wai kaif.
Wallahi.
Akwai wani akili a ce Ƙur'anin nan mafi yawa bai san shi ba, amma kuma yana cikin masu tsananin tsoron Allah. Ya za a iya ji tsoron Allah ya kan saƙon Allah bai san shi ba? Ya za ka yi ka ji tsoron Allah? Ake samun takawa?
Sai ka san saƙon
Sai ka bi saɓin umarnin shi, ka bin ka hana hannun shi. Ya za a yi ka san umarnin shi, ka san hannun shi?
Dole sai ya zamanto ka nemi sanin.
Sai ka sani, malam.
Sosai.
Allah maulana, kaga wallahi yanzu wannan, kaga wallahi salafawa da suke tarar da abin nan Abin nan musabaka ɗin Alƙur'ani, salafanci yana nufin menene? La kasirun min al-ayat. Ɗaya daga wani zai zo ya ce kai da Allah duk ku ƙyale karatun Qur'ani nan.
Yau, to abinda ma an samu salafu ɗin da
Ni ina riko da salafu salihu. Khalidu yana cikin salafu salihu, ba kawai salafu salihu ba ne, saifullahi maslul ne. Mafi yawan ayoyin Alƙur'ani bai iya ba.
Na'am. Ba buƙatar sai mun taho mun yi ta wannan.
Allah shagalan jihadu, jihadi ya shagaltar da shi, la mushkila, ni ma jihadi ya shagaltar da ni, abincin iyali na da sauransu. Wallahi shi kanshi jihadi ne, malam.
Sosan gaske.
Saboda haka na riko da salafu salihu.
Ya fi jihadin Khalidu, na'am.
Ana kwaska muna al-Isaba fi tamyiz sahaba, marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ne, bugun Darul Jil Beirut, bugu na farko shekara ta 1412. Ta hakikin Ali Muhammad na littafin yana da juzi'i 8, juzi'i na biyu, shafi na 255. Malam Mustapha, yanzu bari mu karkare me ra'ayin Ali alaihi salam. Ali ya yarda da kashe Malik ibn Nuwaira kafin mu zo magana sauran Yawa, Umar ya yi wannan.
Na'am, tunda mun ji Umar ya yi musu,
Kaga in Ali ya shiga, kaga khalifofin da suka saba makadiya suna da yawa. Wannan malamin yake cewa da khala Khalidin, ku haska muna, almadinata wa ma'ahu Laila, a taimaka a haska muna, bintu Sinan zawjatu Malik. Faqama Umar fadakhala ala Aliyin فقال إن من حق الله أن يقاد من هذا لمالك قتله وكان مسلما ونزع على امرأته مثل ما ينزو الحمار. ثم قام فدخل على سعد بن أبي وقاص وطلحة بن عبيد الله فتبايعوا على ذلك ودخلوا على أبي بكر وقالوا لا بد من ذلك. فقال أبو بكر لا أغمد سيفا سله الله تعالى. Wannan malamin sunnan ya ce Khalidu lokacin da ya shigo Madina, wa ma'ahu Laila, yana tare da matar Khalidu. Faqama Umar, Umar ya tashi, fadakhala ala Aliyin.
Na'am.
Akwai buƙatar a nemo Ali. Ali ma'al
Alƙur'anu natiq.
Wal haqqu Ali, Ali ma'al Qur'an.
ma'a Ali. Wal ma'a Ali.
wal Qur'an Yazo ya ce mai fa inna min haqqillahi an yuqada min hadha li Malik. Wajibi ne a zartar mu da Khalidu hukunci na addini. Qatalahu, ya kashe Maliku, wa kana musliman. Wa naza, ka gani bai ci ya aure ta ba. Waɗannan malaman ne suke cewa wai ya aure ta. Umar me ya ce? Lala, kawai ya biya buƙatar shi yanda jakuna suke biyan buƙata, maulana. Sun maqama Ali da Umar suka tashi, fa dakhala ala Sa'ad ibn Abi Waqqas, suka shiga, wa Talha ibn Ubaidallah, fatabaya'u ala zalika, suka ittifaqi aka wannan kadiya tana ƙara girma, maulana.
Sosan gaske, to ga taron sahabbai.
Wa dakhalu ala Abi Bakr, suka shiga gurin Abubakar, wa qalu la budda min zalika, lazimi ne ayi makhalidu hukunci. Fa qala Abubakar la aghmidu sayfan sallahu. Yanzu na kashe Khalidu yana nuna takobin da nake da shi na yakan mutane
ya ƙare, tunda dama shine zai ɗoka ya ta turawa.
Masu kallo su yi kansu hukunci. Su yi kansu hukunci. Amma tare da haka wannan ya wala Malam Mustapha kuma na yi kafu fa. Na yi kafu a haka, alhaku wal insafu, na yi kafu. Na yi kafu a matsala ɗin nan, alhaku wal insafu, na yi kafu. Wannan ina ya zo? Mir'atu Zaman fi Tawarikh al-A'yan, marubucin littafin Shamsuddin Abul Muzaffar Yusuf ne, al-ma'ruf bi Sibt ibn Jauzi, ta hakiki da ta'liqin ga sunan malaman gudan masu yawa, masha Allahu barakallah. Bugun Darul Risala al-Alamiya, Dimashq ne, Suriya ko Siriya, bugu na farko shekara ta 1434, wanda ya daidai da shekara 2013 miladiya, jizi'i na 5, shafi na 31. Wannan a dukkule wannan qadiya din Malik ibn Nuwaira, wala Allah akwai malaman nan sun ba da amsa da ban karanta ta ba. In akwai wani mai amsar da malamai suka bayar da ban karanta ba, la mushkila, ya gaya min akwai guri kaza an ba da amsa baka karanta ta ba, me jawabi a kanta. Zama mai zuwa za mu je magana cewa Imam Ali alaihi salam ya yarda da yaƙoƙin ridda, an bashi aure, an bashi boya, maulana.
Na'am, kamar yadda suke cewa, godiya muke mala, insha Allah.
Kawai maulana alakiyat ne muka yi farisanci.
Gaskiya masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, yanzu lokacin masu kallon mu ne.
To Malam Mustapha, insha Allah.
Na'am, akwai sako da farko gare mu daga wannan namba daga Najeriya ba suna. A ƙarshe 0130 take cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, da fatan alkhairi. Ina son turo tambayoyina a WhatsApp, amma dai kuma group ɗin a liƙe yake." To insha Allahu mai wannan namba idan zai turo saƙon shi sai ya ɗauki namba na Alwilaya wanda ake tura saƙo ba cikin group ba.
Sosai, kamar yadda ya turo yanzu.
Kamar yadda ya turo yanzu, sai ya turo nashi saƙon tambayoyin shi, insha Allahu za a bashi ansa. To insha Allahu malam, kuma sai saƙonmu na biyu daga wannan Muhammad kenan, yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin shirye-shiryenku na Free Zakzaki. Allah ta'ala ya saka da alkhairi." To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya amfanar da mu. Sai sako daga Sa'idu Bomo Zaria ce, "Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, kullum muna tare da ku wannan gidan TV mai albarka." To Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka mana mu duka da mafificin alkhairi. Sai saƙonmu daga Lawali Abdu kenan daga Niamey. To Malam Lawali kenan yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah Alwilaya TV Hausa, muna muku fata alkhairi." To Malam Lawali da yake yayi rubutu mai tsawo, in ma akwai tambaya insha Allahu masu kulawa da ɓangaren za su duba. To insha Allah sai saƙonmu daga Lukman, Malam Lukman yake cewa, "Masha Allah malam, Allah ya saka muku da alkhairi." To insha Allah malam yana ji kuma yana ansawa. Sako daga Kabiru ana haka daga Kaduna kenan, Alwilaya TV Hausa, gaisuwa da jinjina ga gaisuwa da jinjina a gare ku Wahabiyawa, Salafiya, in saha ta'abir, yake cewa yan izala kenan. To masha Allah Malam Kabiru ana haka, Salafiyawa, Wahabiyawa suna jin ka insha Allahu, yadda za su kira ka masu baka amsa. To sai kuma saƙonmu daga wannan namba 8640, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, barkanku da warhakan. Ina muku gaisuwa da ina mika gaisuwa ta zuwa ga babban bako." To insha Allahu malam ya ji saƙon gaisuwanka, Allah ya bada lada. Sai sako daga Abban kwamfuta Fatis kuma ya ce, "Salamu alaikum." Ai sako daga Abban kwamfuta yake cewa, "Ina mika saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi tare da dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa." To malam, muna godiya sosai Abban kwamfuta, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai saƙonmu daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wallahi muna godiya ƙwarai da wannan gulagulai na ilimi da muka sha.
To muna godiya malam.
Sannan muna sake godiya kuma a cikin shirin nan na Imam Ali Sarkin Muminai.
Na'am.
Malam na ƙara mu ƙwarai, imanin mu na karuwa akan karantarwanku.
Allah ya amfana da Muna godiya.
Fatan ku tashi lafiya. Mutanen Ghana na gaisuwa. Salamu alaikum.
Muna godiya.
Wa alaikum salam malam daga Ghana, Allah ta'ala ya bada Muna da wani bisa layi.
Gode ƙwarai Malam Sani, Allah saka da alkhairi. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barkan da dare.
Barka malam, ya ƙoƙari, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah malam, bismillah.
Madalla. Ina magana da Aminu daga Kano.
To Malam Aminu, bismillah Malam Aminu.
Yawa, wai nake cewa wannan duk bahasin da malam yake yi, wai shin wai a littattafan ahlus sunnan ne ko a littattafan shi'a ne?
Malam
Idan a littattafan sunna ne, to wai duk ina ahlus sunna da suke ta takama da su ahlus sunna ne?
Na'am.
Sannan kuma abu na biyu, idan har haka ne, to su wai wani bahasi, wani ma tunani suke yi to su akan addinin musulunci?
Na'am.
Ga abubuwa daban-daban ana karanta.
To Malam Aminu, ina jin kaman sabis ɗinka ya abu nan. Muna godiya sosai, Allah ya ba da lada.
Da abin da na karanta na sunna ne, babu na shi'a ko ƙwaya ɗaya a ciki.
To lalle kashi Malam Aminu shi.
Yawa, mu a Shi'a dalilin da ya sa Malik ibn Nuwaira bai ba da zakka ba shine ya faɗa cewa saboda manzan Allah ya bar Imam Ali alaihi salam ne. Da Imam Ali ne da ya ba shi zakka, amma tunda ba Imam Ali bane ba zai Wannan mu shine ra'ayinmu, amma duk wannan ina faɗa menene malaman sunna ne suka faɗa ne.
Shi kuma Ba zai bada ba. Ra'ayin Ahlus Na'am, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To mala, ina jin wayan shi ta yanke, sai saƙonmu daga Ahmad. Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam yana jin mota TV ne.
Bismillah malam.
To ina ji yalla ko wayan shi ta katse.
Wala Allah kila akwai matsala.
Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa Mustapha Garba, a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da warhakan.
Yawa, kuna magana da Muhammad Awal daga Kaduna.
To Malam Muhammad Awal, bismillah.
Ina isar da saƙon gaisuwa ta ga alaran Malam Mustapha da kuma Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansawa, muna godiya sosai malam.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Masha wato akrama kula, idan mutum yana bibiyar littattafan Ahlus Sunna da kowace Wahabiyawa, sai mu fahimci cewa wato shi addinin Wahabiyanci tsabagen shi an gina shi ne kawai akan tsaban ta'addanci da yaƙe-yaƙen da aka yi. Duk zaka ga yaƙe-yaƙe ne kawai na neman ganima, futuhat, a ce an buɗe wannan gari an kwaso bayi, an buɗe wannan gari an kwaso bayi, an kwaso dukiyoyi. Sai ka ga cewa ainihin wato ƙasashen da musulunci ya isa ta hanyar 'yan kasuwa ko ta hanyar kasuwanci ko da'awa su ne har yanzu suke riƙe da addinin. Amma in ka lura, yawancin ƙasashen da aka je irin su Andalus, irin su Turai da aka je aka yi ta yaƙi domin a kwashi dukiya ba domin a kai addinin ba, sai ka ga yanzu duk sun bar addinin, duk sun bar addinin. Allahumma in banda kamar ɓangaren su gabas ta tsakiya, Iraq, Iran, wanda Allah ya taimake su suka samu ainihin wato istifta na Ahlul Bait tun daga farko. Sai ka cewa duk in banda su, to duk inda aka ce maka fituwa ɗin nan sun je, in ka karanta a tarihi za a ga yanzu duk sun bar addinin. Za a ga sun bar addinin da Turai da Andalus duk an bar shi, saboda dama ba addini aka kai ba, an kai ta'addanci ne ko an ƙwace dukiyoyin mutane, an kwashe matansu, an mai da su bayi. Daga baya suka ga cewa ba addini aka kawo musu ba, suka watsar da addini. Sai ga muna Afirka inda yawanci za ga da kasuwanci ne 'yan kasuwa suka shigo da addinin, sai ga mun fi an firkon addinin. Sai kuma inda ikon Allah, Allah ya taimake su suka samu istisqar tun da farko da ɓangaren Ahlul Bait. Wannan shine kawai. Amma in ba haka ba, in ka karanta littattafan su za ga tsabar ta'addanci ne kawai, kashe-kashe, a kashe wannan. Wai shine addini.
Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada.
Wannan maganar shi ya tuna min da wani malami yake cewa wai me yasa da Allah da aka tashi kai addinin nan ba a kai shi Afirka ba?
Na'am.
Ya ce saboda zaka ga in ana maganar ruwa aka tsallake ruwan nan da aka tafi Turai, amma Afirka aka ƙi zuwa, me yasa?
Sosan gaske.
To ya yi tahalilin shi ya yi kama da tahalilin da wannan malamin ya yi, ba maudu'i ma ya ce lala wala ka sani me suke zuwa neman kuɗi a wancan lokacin Afirka, arzikinmu na yanzu da muke da shi ba musu a gurin su ba arziki Sannan mu baƙaƙen fata ne, kaga ba a samu wacce take fi gayatul jamal ko abin da ya kama da wannan.
ba arziki ba ne, zinare ne suna da shi.
Wallahi wani tahalili yayi da ya kama da abin da wannan malamin yake faɗa. Wannan Allah
Muna da wani bisa layi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da.
Kuna tare da Malam Abba Potiskum.
Malam Abba Potiskum.
Malam Abba Potiskum, an wallafiya.
Barka, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah malam.
Alhamdulillah, ya maulidai?
To alhamdulillah Malam Abba.
To Allah ya maimaita mana.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sai yau ina gaida Shek Tuti da kai malam, ina da mai kai mai gabatarwa.
Muna godiya sosai.
Kwarai malam, Allah saka da alkhairi.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana.
Allahumma salli ala Muhammadin wa
Yace da shi da Ali abu ɗaya ne. Inda to me malam, abin da za a faɗa Imam Ali.
Na'am.
Kamar an gaya manzon Allah ne, ka zagi Imam Ali ka zagi manzon Allah.
Na'am.
Kuma duk wata gwagwarmaya na addinin nan da Ali aka yi da safe da daddare da rana da yamma. Ai malam
To malam.
Imam Ali aka yi da safe da yamma da daddare, kuma addinin nan ya gini da ƙarfin takwabin Imam Ali.
Na'am. Na'am.
Saboda duk abin da za a faɗa mana akan Imam Ali, mu yanzu ba wani wanda ya zo ce mana wai ga wani sama da Ali, ba a yi shi banban da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala
Yawa, to akan haka yawa Allah ya saka wannan karatu yana isa Duk Najeriya mutum ɗaya ne yake wannan karatun, shine Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara.
Muna godiya sosai.
Allah ya saka. To abin da Sheikh Abdul Jabbar, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka.
Muna godiya sosai, Allah ya bada lada.
Mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Muna da Muhammad Abdulkarim Bisalayi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Muhammad, barka da.
Ya Sheikh Judi, lafiyan shi?
Malam yana tare da kai.
Alhamdulillah, ina Kalau kalau malam.
Alhamdulillah, Allah ya kara masa kusanci da ma'aiki.
To, annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
Me ya gane mutane suna ɗauka hadisin da ya musu daɗi za su ɗauka, hadisin da bai musu daɗi ba za su bari, me dalili ne?
Na'am.
To insha Allah.
To muna godiya sosai malam, Allah ya bada lada.
Malam, godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai.
Na'am.
Insafi shi hadisi matuƙar ya tabbata cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, wannan ba buƙatar mutum ya ɗauki wani ɓangare kuma ya aje wani ɓangare ɗin.
Sallallahu alaihi wa Ya aje ko kuma wani Na'am.
Insafi za mu iya cewa ya yi kama da ya ɗauki ɓangaren aya alkur'ani ya aje wata ɓangaren aya alkur'ani, saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana fassara ayar alkur'ani.
Ya aje. Alaihi wa Alqur'ani ne. Na'am. Afwan malam, ana ce muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam. Malam Mustapha, barkan ku da yini.
Barka malam, ya ƙoƙari, ya haƙuri?
Alhamdulillah Malam Mustapha, ya fama da jama'a a tafarkin Ahlul Baiti?
Allah ya tabbatar da mu alfarman Sayyida Zahara.
Allahumma amin. A gaida mun jagoran mu, malamin mu, Malam Yusuf Judi.
Malam yana tare da kai. Ya mutanen abin nan Maiduguri da Borno?
Gwoza.
Da Gwoza, na'am.
Gwoza kenan, Borno ma Gwoza kenan malam.
To insha Allah.
Godiya ƙwarai malam.
Bismillah malam, muna ta
Mun gode da wannan karatun, Allah ya saka muku da alheri. Kwarai da gaskiya muna Ahlul Baiti iya gurgudu, alhamdulillah.
Muna gode ma Allah kuma Allah ya saka masu malam alkhairi da suka dora mu akan wannan hanya din.
Allah ta'ala ya amfanar ya tabbatar da mu.
Sai dai har yanzu ku riƙa taya mu da addu'a, ku riƙa taya mu da addu'a duk lokacin da kuka kai ziyara gurin masu tsarki, gurare masu tsarki na Ahlul Baiti, ku taya mu da addu'a Allah ya tabbatar da mu a wannan tafarkin.
Insha Allah.
Insha Allah, alfarman Sayyida Zahara.
Kuma Allah ya sa ya zamanto, Allah ya sanya mu cikin mataimaka Malam Ibrahim El-Zakzaky, kar ya bar mu a masoyansa, ya tabbatar da mu a mataimakansa.
To, alfarma annabi da Ahlul Baiti alaihi
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Muna godiya Malam, Allah ta'ala ya bada lada.
Malam, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malamin wayan shi ta yanke. To sai sakonmu daga Abdulrashid kenan, yake cewa assalamu alaikum. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barakatu. Barka da uni.
Barka, ya ƙoƙari, ya haƙuri?
Hello?
Bismillah, aka makalla.
Muna jin ka malam.
Barka da uni.
Barka ka dai malam.
Barka malam, muna lafiya. Akar makalla baya jin mu, ina jin net ɗin baya da kyau sosai.
Baya jin mu, wala Muna godiya ƙwarai, Allah saka da
Muna godiya sosan gaske. To malam, shi wannan mai sako yake cewa yana gaishe da Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka masa da alkhairi. To malam, muna godiya sosai Malam Abdulrashid, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai kuma sako daga wannan namba ba suna 8863, ya ce salamu alaikum, gaisuwa mai yawa tare da jinjina zuwa gare ku, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Barka, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah, karmakallah, kai min gaisuwa ga Hujjatul Islam.
Malam yana tare da ku.
Amsawa malam, na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah, kana magana da Hayatuddin daga Najeriya.
To Malam Hayatu, muna godiya sosai.
Malam Hayatu, muna godiya ƙwarai.
Muna sauraron bahasi, Allah ta'ala ya kai ladan aljanna.
To alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ilahi amin, ilahi
Allah ya ƙara yalwata ƙirjinku, kuma Allah ta'ala ya ƙara yawaita ire-irenku domin a ɓatar da ƙarya ɓatas.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
Kuma gaskiya ta wanzu ta malala har sai zamani ya bayyana, kuma mu zama cikin mataimakan shi da mu da ku.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya. A gaida
Godiya muke yi sosai Malam Hayatu, Allah ta'ala ya ba da lada.
saka Alkhairi. Mun gode ƙwarai.
To insha Allah malam, muna da wani sako daga namba daga Najeriya ba suna. To ana ce muna da wani fisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, ina magana da Wilayatu.
Haka, kana magana da mu kai tsaye.
Malam sosai.
Allo?
Malam, muna jin ka, bismillah.
Bismillah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To, malam,
Ina magana da Ibrahim mu.
Ka hudda sauti sai ka ji mu ta abin nan ta waya.
Muna jin ka Malam Ibrahim, bismillah.
To shikenan. To shikenan.
Na'am.
Wato ni Ibrahim ne daga garin Mubi, jihar Adamawa.
Bismillah.
Bismillah Malam Ibrahim.
Yawwa, ina wa babban bakon Sheikh Yusuf Judi barka da zuwa da wannan ba da yake mana.
Na godiya ƙwarai, Malam, Allah saka da alkhairi.
To malam yana tare da kai.
Yawwa, wallahi alhamdulillah, ana ƙara mana fafaɗar, wato fafaɗar bincike wanda an ɓoye mana shi, an ɗora mu akan hanyar da bai dace ba.
To Allah ta
Sakamakon bincike da ke yake mana, yake buɗa mana, wallahi muna fuskantar abubuwa da dama sosai.
Allah ya amfanar da mu, Allah ya tabbatar da mu.
Muna ƙara
To malam, muna godiya sosai.
Muna godiya ƙwarai, Malam Ibrahim, Allah saka da alkhairi.
To haka makalla suna ce mana lokacin mu yayi halin shi.
To malam, ina godiya ga kowa da kowa, Allah ya saka da alkhairi, ya bar zumunci, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu ta'ala Wasallam. To masha Allah, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.